Wannan da kuke kallo rubdugun 'yan takarkarin kujerar gwamnan jihar Kano kenan a yaƙin neman zaɓe na ƙarshe, daidai lokacin da ya rage awanni a haramta wa kowannensu yaƙin neman zaɓe a cikin kafafen yaɗa labarai da kuma zahiri.
Abubuwan taimako na farko wanda ƙananan hukumomi ya kamata su
Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kamar yadda kuke kallo, 'yan takarkarin kujerar gwamnatin jihar Kano ne wanda suka hada da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa na jam'iyyar ADP da kuma Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, wanda jagoransa a siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya wakilce shi, da kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC mai mulki, wato Nasir Yusuf Gawuna. Inda suka bazama a daidai lokacin da ya rage awa 3 zuwa 2 a rufe kowane yaƙin neman zaɓe a kafafen yaɗa labarai, kamar yadda yake a tsarin dokar INEC da kuma tsarin hukuma mai kula da kafafen yaɗa labarai NBC, wanda kowannensu kamar yadda kuke gani ya sanya kafafen yaɗa labarai na rediyo a jihar Kano sama da 10 a gabansa, wanda suke ci gaba da baje kolin manufofinsu da kuma ƙudure-ƙudurensu tare da kira ga al'ummar jihar Kano da su fito su dangwala musu ƙuri'a. Kamar yadda kuke gani, kowanne daga cikinsu yana da kafafen yaɗa labarai na rediyo da suka wuce 10 a gabansa, wanda ya siya waɗannan awannin kai tsaye ake sauraron sa a duk gidajen rediyon da ka kunna a jihar Kano, zaka ji wani ɗan takara ne yake gabatar da manufofinsa a wannan kafafen yaɗa labarai. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da ya rage kwana ɗaya tak a gudanar da wannan zaɓe na gwamnan jihar Kano, ba ma iya jihar Kano ba da sauran jihohin Najeriya. Inda kuma yake a dokar hukumar INEC, wato hukumar zaɓe ta Najeriya, da kuma dokar hukuma mai kula da kafafen yaɗa labarai NBC, kan cewar kowane ɗan takara ya zama wajibi ko ya haramta a gare shi ya ci gaba da yaƙin neman zaɓe ko yin wasu kalamai kan takararsa a daidai lokacin da ya rage kwana ɗaya tak a gudanar da zaɓe a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan dai damar su suka gama amfani da ita a daidai wannan gaɓar. Damar da ta rage wa kowane ɗan jihar Kano da ma faɗin Najeriya ƙuri'arsa da take hannunsa ya duba ya zaɓi wanda yake so kuma ra'ayinsa cancanta wanda yake da kyakkyawan zato a kansa. Wannan dama da kowane ɗan Najeriya yake da ita a cikin jiharsa, musamman jihar Kano, damar da al'ummar jihar Kano suke da ita kowanne a cikinsu shine damar danƙa jagorancin rayuwarsa ta shekara 8 da za ta zo a nan gaba in dai da rai da lafiya. Wanda duk gwamnan da ya hau ana sa masa ran zai yi shekara 4 ne a kujerar mulki, idan kuma Allah ya kaddara zai iya ɗorawa daga shekara 4n ya ƙara wata 4n su zama shekaru 8. Don haka daga wannan lokaci zuwa gobe Asabar da za a dangwala 'yan takarkaru kujerar gwamnonin jihohin Najeriya ƙuri'a, kowane talaka a Najeriya yana da ikon zaɓar abin da yake so tare da kawo sauyi na wanda yake da ra'ayi kuma da kyakkyawan zato a kansa. Allah ya zaɓa wa jihohin Najeriya, ciki har da jihar Kano, jagoranci na alkhairi.